Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood, shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Bakuwar mu a wannan mako ɗaya daga cikin fitattun jarumai ce kuma mai ɗaukar nauyin shirya fina-finai, haka zalika kuma kasuwar kuma 'yar kasuwa, wadda ta shigo wannan masana'anta fiye da shekara 2 domin ba da gudunmuwarta da kuma ganin cewa ta kai wannan harka ga gaci. Ko wace ce, ku biyo mu a cikin shirin domin ku gani. Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki, inda yau za mu tattauna da ɗaya daga cikin fitattun jarumai kuma masu shirya fina-finai mata matasa waɗanda suke ba da gudunmuwa, wato Zubaida Salman Muhammad. Zubaida, barka da zuwa.
Yawwa, ina amsa.
Iya harkoki?
Alhamdulillah.
Ya masana'antar shirya fina-finai?
Ga ta nan muna cikinta.
To ana ganin cewa wasu ayyukan kamar maza ba za su iya ba, sai kuma ga su ku mata, musamman ke da kike ma matashiya, kin shigo hajaran majaran kina gudanar da fina-finai. An yi kan kin yi fina-finai sun kai kamar guda biyu. Me i baki sha'awa na ɗaukan wannan bigire na ganin cewa za ki shirya fina-finai da kanki?
Ah, da farko ka yi wata magana da har ka sa ni wani tunani.
To.
Ka ce kamar ai abin da maza suke yi. To kana tunanin akwai abin da maza suke mata ba za su yi ba ne?
A akwai, ban sani ba, sai dai ko yanzu ku lamarin ya kai cewa kuna ganin komai za ku iya. Akwai abubuwan da ake ganin kamar mata ba su iya ba. Alal misali, tunda harka ce ta shiga rana, a kai a kawo a tafi, ana ganin kamar mata masu ɗan yanayin ƙwalisa za su ce, musamman ma irin ki, za su iya cewa a su ba su yi wannan ba.
Ne haka ban dariya. Ai kasuwanci ne.
To.
Ni fa 'yar kasuwa ce.
Au, 'yar kasuwa ce ke?
Sosai ma kuwa. Kuma ba inda ba na shiga.
Wane A birni da ƙauye ko me?
Ƙasashe.
Ke 'yar kasuwa ce ƙasa da ƙasa. Wane irin kasuwanci kike yi?
Ƙwarai kuwa. Ina kasuwanci na kaya. Ina kawo ina siyarwa.
Kaya? To.
To kaga ko wanda ya fita wannan rana, ruwa, iska, komai ya shanye, to ya za a yi a ce ba zai iya irin wannan harka ba? Saboda rana, za ka iya gudun rana ne saboda ka ƙi kasuwanci?
Tun yaushe kika fara harka ta kasuwanci, musamman ma ta ƙasa da ƙasa ɗin tukuna?
Eh to gaskiya yanzu kimanin shekara 5 kenan.
Shekara 5 kina yi.
Eh.
A kin samu wata gogayya ne daga gida ko kuma wani makaranta, musamman yanzu tunda kasuwancin ana koyarsa daga tushe, ko kuma a'a gogayya ce ta rayuwa ya samu kika samu ilimi haka?
Ka makaranta na samu wannan ilimi na kasuwanci. Saboda a karatuna na ƙarshe na yi NCE, Sa'adatu Rimi College of Education. To a nan na yi ɓangaren business education.
To.
To a nan na samu wannan akan kasuwanci.
Akan kasuwanci sosai.
Ƙwarai kuwa.
Kin samu gudunmuwa ne daga ina? Musamman kin ga abu in mace ta zo tana buƙatar tallafi da gudunmuwa da kuma shawarwari, musamman na ganin cewa abin da ta sa a gaba ta cin masa.
Eh.
Su wane ne suka ƙarfafa miki gwiwa?
Gaskiya iyayena su suka ƙarfafa min gwiwa akan harkar kasuwanci na. Kuma har na zo na cimma burina. Alhamdulillah a wannan mataki da nake ciki.
Su suka ba da jari?
Eh, su suka bani jari.
Kin taɓa cin bashi daga wasu hukumomi ko kuma kin samu tallafi?
Ban taɓa sha'awar wannan ba.
Abin sha'awa ne ma?
Ah, to dama mana.
To ai kamar abu ne tun da Eh.
Na buƙata ne. To kuma sai in kana da ra'ayi. To in har cewar kana da wannan ra'ayin na karɓar bashi, to ya za a yi har ai ka san fa wannan bashi ne. To ni tun da nake ban taɓa sha'awa ko ina ra'ayin in ce zan karɓi bashi in juya shi ba. Saboda shi bashi yana da wani abu.
Eh. To.
Ba kamar kuɗinka naka na kanka ba da za ka sake Kaga kasuwanci yana da wani hatsari. Za ka iya zuba kuɗi a cikin kasuwancinka. To cikin hukuncin Allah wani lokacin, ban ce maka ko da yaushe ba, za su iya rugujewa. In naka ne, kana kwance a gida babu ruwanka.
Ina jin to ai ko nakin ne ma dole za ki samu tashin hankali.
Eh, akwai tashin hankali amma da sauƙi. Ka dai tabbatar wannan naka ne. In na wani ne fa sai a zo da 'yan sanda da 'yan waye an zo wannan ɗinka ka biya bashin da aka yi binka.
To yanzu mu koma ta ke kin samu idonki ya buɗe a harkar kasuwanci matuƙa fiye da ma yanda ba a zato.
Ƙwarai.
Ya aka kika hararo harkar shirya fina-finai kika zo kika zuba maƙudan kuɗi za mu ce ko kuma kika zuba 'yan kuɗi a ciki?
Maƙudai dai, wani irin 'yan kuɗi?
Maƙudai, to kika zuba maƙudan kuɗaɗenki a ciki.
Eh, gaskiya alhamdulillah na ji daɗi da Allah ya sa na tsinci kaina a cikin harkar masana'antar fina-finai.
Mm.
Saboda yadda kamar yadda ka ce na hararo ta, na hango ta.
Eh, hangowa ma kika yi.
Ah, eh mana.
Ki ce a cikin harkoki da kike na kasuwanci kin lura da wani abu musamman ma da za a iya cewa kamar wani maiƙo da take ɗauke da shi ne ko kuma a'a ɗan tambaya miki aka yi ko bayani aka yi miki wanda kika ce akwai buƙatar bari in shiga ko yaya abin yake?
Ai komai ma ta haɗa masana'antar fim.
To.
Kasuwanci ne babba yanda ba a zato kuma ba a tsammani.
To.
Alhamdulillah kamar yadda in ka fita waje ka saro kaya, wannan ka siyo shi ne don ka ci riba nawa na siyo shi, na siyo shi kaza.
Mm. Eh.
Riba nawa zan ci riba kaza. Tun lokacin da ka siyo ka san abin da kafin ma ka kawo shi gida ka ma gama yanke kuɗinka, ka gama yanke ribar ka.
Abin da za ka samu. Mm.
To haka masana'antar fina-finai take. Ai ita gatan mara gata ce, mai gatan ma ta zama gatansa.
Abin da kika zo kika zuba kin girbi ninkin ba ninkin ɗinsa kenan ko kuma a'a saisa saisa
Alhamdulillah, alhamdulillah na girba.
kin girba.
Ƙwarai.
Akwai maganganu da ake faɗa musamman yadda ake gabatar da fina-finan wasu sukan ce su ba su sa'a sun ci riba kamar yadda kike samu ba. Tsari ne za a iya cewa na ilimi da kika zo da shi daga makaranta na sanin dabarun yadda ake gudanar da kasuwanci i tasiri a al'amarinki ko kuma a'a wani abu ne na daban kika gwada na cewa bari ki gwada yadda ke za ki fidda naki dabarun ki fita da fitarki.
To ai ya danganta. Yau ko kasuwa ce kamar yadda na kwatanta maka ɗazu, za ka iya siyo kaya ka faɗi.
Mm.
Za ka iya siyo kaya ka ci riba.
Mm.
A inda kake tunanin za ka ci riban nan wani lokacin fa ba a nan za ka ci riban ba. A inda kake tunanin kuma za ka faɗi ba fa a nan kake faɗuwa ba.
Mm.
Shi yasa ake cewa kasuwa ci mai tsoronki.
To. Ke ba kya shakkun ki zuba ko miliyan nawa ne a cikin wannan harka?
Yawwa in ta tafi to in har ina da yaƙinin zan kuma zuba wani za ta kuma tafiya, to akwai lokacin da zan cimma gacin, akwai lokacin da zan zuba kuma za ta fito.
Mm. Mm. Mm.
Wa'ancan ɗin ma da na rasa ɗin za su dawo.
Wai waɗanne fina-finai da wanne ne ma kika zuba maƙudan kuɗaɗen ne tukun?
Na yi Dattijo.
Dattijo.
Eh.
Da kamfaninki ko kuma kwangila kika bayar?
A'a, gaskiya ba da kamfanina ba.
Kwangila kike bayarwa?
Kwangila na baya.
Ki ce ke kin cika kin batse. Me yasa baki da kamfanin kanki?
A yanzu na yi.
Ok, yanzu kin yi.
Yanzu yana nan.
Sannan kuma kina ɗaukar nauyi ki ba wa wasu kamfanoni daban a shirya fina-finai.
Eh, ƙwarai. Sosai ma kuwa yanzu ina tsammanin akwai wasu a ƙasa waɗanda za su fito guda uku a ƙarƙashin kamfanin nawa.
To.
Zusal Production.
To ya aka yi shi al'amarin Dattijo har ya taso kika ga cewa akwai buƙatar ki zuba kuɗinki a ciki a yi? Labarin ne ya burge ki ko kuma me ake ɗauke wani irin darasi ne shi shirin yake ɗauke da shi?
Eh to gaskiya shirin Dattijo ya ƙunshi abubuwa da dama.
Mm.
Akwai wa'azantarwa, ya faɗakar, kuma akwai nishaɗantarwa. Saboda labari ne wanda gaskiya a yau in ka kalli Dattijo in baka mishi kuka ba to sai ka kusa mishi kuka saboda abin tausayi.
Shi kina ganin cewa akwai saƙo muhimmi ga yanayin wane irin rukuni ko jinsi na mutane na waɗanda ba su da ƙarfi, talakawa ko masu arziki ko matsakaita ne?
Babban saƙo ma kuwa. Na farko dai yanayin talakawa ne haka. Talakawa yanda suke tasowa su je su fita su ce bari su fara neman na kansu, na kan nashin kuma ya fara nema ya kai gacin da zai samu ɗin, to a lokacin kuma sai ya ruguje mishi.
Mm.
Ƙarshe shi ya riga ya samu ɗin, kuma sai ya ɗauka dukiyar da ya samu gudanta sai ya miƙa abokinsa. Abokin nashi zai je ya arziki ya faɗaɗa, shi kuma ƙarshe sai ya je ya ƙare a kurkuku.
To kina ganin me ya janyo haka? Kyautatawa ce, a halayya ce ta haƙuri, ko kuma me ya faru?
Eh,
Don da wuya a samu mutane makamantan masu irin wannan, in na amfani da kalmar taki, ƙundin bala, su yi ƙundin bala su ɗauki wahalar su su ba wani. Me kike so ki nuna ki?
eh. Eh to gaskiya akwai amintaka. Akwai lokacin an nuna cewar amini fa amini ne. Wanda kun taso tare, zaka ga wanda za ku taso tare amininka ne sosai.
Mm.
To wani zaka ga sai an kai lokacin da ya kamata a amincewa junan, kuma sai ka ga an samu, yawwa, an samu rabuwar kai.
Mm. An samu rarrabuwar kai. Wanda kamata a ce an ɗore da daɗi babu daɗi har ƙarshen rayuwa.
Yawwa, har abada. Yawwa, har ƙarshen rayuwa. To wasu kuma a lokacin da aka cimma gaci shi kenan, kuma sai a samu wata 'yar matsala ƙalila na rashin haƙuri ya shigo ciki, sai a rabu.
Mm.
To abin da saƙon da fim ɗin ya nuna, ya nuna cewar aminin ka fa aminin ka ne. In har aka yi haƙuri, akwai amini zai iya taimakon ka wanda iyayenka ma ba su yi maka wannan taimakon ba.
Bayan shi fim Dattijo, wanne ne ɗaya fim ɗin da
Akwai Dangin Juna. Dangin Juna kuma series ne, TV series ne gaskiya.
Oto shi ma.
Eh.
A wannan kaman shi zai fi lashe kuɗaɗe masu yawa ko?
Ya danganta kowanne da ɓangarensa.
An fara nuna shi a wasu kafafen ko kuma a'a tukunna yanzu ba a gama ba?
Eh, an gama shi, Daɗin Kowa ma har sun gama Star Time.
Ana nunnunawa.
Har sun nuna shi ma.
An gama.
An gama nuna shi.
So akwai buƙatar cewa za a sassai da shi a sauran gidajen talabijin kenan daban-daban.
Eh gaskiya yanzu haka ma DSTV ta riga ta karɓa.
Shi labarinsa a kan me yake gabatarwa?
Shi labarin shi akan yanayin rayuwa tsakanin mata da miji.
Mm. Wato kina nufin yanzu kenan kusan dukkanin sauran gidajen talabijin ana zaton cewa wannan shiri naki kenan zai kai gare su kenan.
Sosai ma insha Allah.
To akwai abu ɗaya kuma da mutane za a iya cewa suke lura, musamman ma masu shirya fina-finai. Mata, me ya janyo kike ganin cewa kun yi ƙaranci a wannan ɓangarori?
Eh to gaskiya wanda bai san harkar fim ba, ga ka dai a ciki, amma kuma in har baka san yaya za ka zuba kuɗin naka kuma yaya za ka kwashe ba, gaskiya ba kowace mace ce, ba ma mace ba, hatta namijin ma ba za su iya zuba.
Mm. Ke kina ƙungiyar ku ta mata, tunda mun akwai ƙungiyarsu na cewa wasu mata ne masu gudanar da wannan harka, kina ciki ne?
Gaskiya ba na cikin kowace ƙungiya.
Saboda me?
Kawai.
To ai rayuwa ko kuma harka ba ta yiwu ke kaɗai ba.
Ah, to ai da ka ce ƙungiya, na ɗauka kamar a ce akwai wata ƙungiya ne a ita masana'antar ta mata kawai, a ce kana cikinta ko?
Suka ɗan harhaɗu su ce sun haɗa kansu sun tashi wani abu guda su mata. Alal misali kamar su Hajiya Balaraba, su Hajiya Mai Sanafana da sauransu, duk suna haɗuwa, su Umma Ali da sauransu.
Eh, eh,
Ke ba kya cikin irin rukunin waɗannan mata na ganin cewa kun shiga kun gudu tare kun tsira tare?
gaskiya ba na ciki.
Me yasa?
Ni ban ma san da wannan ƙungiyar ba.
Ba ki san harkar ba kenan.
Eh, ban san harkar ba gaskiya.
Shekarar ki nawa a cikin harkar ma tukunna yanzu?
Yanzu kwata-kwata shekara ta 2.
Shekarar ki 2.
Eh?
To wannan saboda gogayya ki taki ce ta nuna miki haka ke ki tafi ke kaɗai, ba za ki nemi 'yan dangi ki tafi ko kuma ya?
Ai shi ne na ce maka ban san ma da ƙungiyar ba.
Ta ina kika shigo harkar?
Ni dai na shigo harkar ne gaskiya ta wajen Aminu S. Bono.
Aminu S. Bono.
Eh, darakta.
To za mu je in kin dawo. Masu kallo, kuna kallon tattauna da muke da mai ɗaukar nauyi kuma mashirin fina-finai wato Zainab Suleiman a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon tattauna da muke da Zubaida Suleiman a cikin wannan shiri, inda take ba mu labarin cewar ta shigo ta hanyar Darakta Aminu S. Bono. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ya aka kuka haɗu, kuna da alaƙa ne ko kuma shi kike ɗaukan kuɗin ki bashi?
A gaskiya muna da kyakkyawar alaƙa da Aminu S. Bono.
Ta kasuwanci?
Aminu S. Bono ma kusan ɗan uwana ne gaskiya.
Ɗan uwanki ne.
Ƙwarai kuwa.
Sha iya cewa to akwai ai matakai da hanyoyi da ake bi tunda akwai ɓangare-ɓangare ne a masana'antar.
Eh.
Ke wacce ɓangare kika nuna masa kina sha'awar kuma Ya ciccike miki takardu ko kuma ya kai ki inda ya kamata ki cike takardu, ki zama na kina yin abin bisa tsari da doka, ko kuma hannu ya san na gida aka yi miki kika shigo ta bayan katanga?
Ka taɓa ganin ta inda aka shiga ta bayan katanga?
Ana yi mana tunda za ka bi albarkar wani, za ka bi albarkar wani ka ringa ci to.
Ai ko a dama ina tunani. To ai ko albarkar wani, ko a da masana'antar nan ban ji an taɓa cewa an shiga ta katanga ba.
Ba ki taɓa ji ba.
Ballantana yanzu da tsare-tsare suka tsallake tunanin mutane.
To.
Eh mana. Tunda a da masana'antar nan ni dai a sani na a da ana shigo ta ne da masu ilimin ma da marasa ilimi.
Eh, eh, mm, mm, mm,
Ko ba haka ba? To a yanzu fa, a yanzu an kai matakin da a yau mace idan ba ta da ilimi ba za ta shiga masana'antar fim ba. Namiji in ba shi da ilimi ba zai shiga kowane irin sana'a za ka yi, ko me za ka yi. Tunda a cikin dai ni dai a nawa sanin masana'antar fina-finan Hausa, sana'o'in da suke cikinta in aka ce za a lissafa sun kusa 1000.
mm.
To kowanne sana'a za ka ɗauka a cikinta ƙwaya ɗaya, to sai fa kana da ilimi kuma sai ka takardunka. A yanzu matakin da muke ciki kenan. To kaga ko ai ya tsallake tunanin mutane. Tunda yanzu har ya kai ga cewar uba ne zai ɗauko ya yana cewa dan Allah gashi ku saka ta a fim. Saboda an fahimci menene fim ɗin. Da can ma ba a fahimci menene fim ɗin ba ne.
Yanzu ke kin fahimci harkar kafin ki shige ta?
Sosai ma kuwa.
To amma me yasa baki fahimci cewa akwai ƙungiyoyi daban-daban, su waɗannan mata ma da suke haɗe kansu suka yi ƙungiyarsu, me yasa baki san da zaman su ba, baki san ma suna gudanar da irin tsare-tsaren su na cewa mu ma mata bari mu neman wa kanmu ci gaba, baki san ma da zaman su ba kuma kin shafe sama da shekara 2 a ciki?
Eh, ban bincika ba ne.
To me yasa a binciken naki na ƙoƙarin sanin sana'ar bai kai ga nan ba? That means kenan watakila baki binciken yadda ya kamata ba kenan.
A'a, na yi bincike, kar ka faɗa haka.
Idan har kin yi binciken da ya kamata, to za ki iya gano wa'yancan, tunda za a iya cewa su ƙusoshi ne a cikin sana'ar.
Harka. Eh.
Yawwa, ya aka yi baki gansu ba?
To gaskiya ban zo gurin ba ne.
Au, to baki kammala binciken ba kenan.
Eh to za ta iya yiwuwa hakan, amma kuma ni a nawa tunanin na kammala binciken.
Eh, ana ki.
Ƙwarai.
To akwai
Tunda ai ka san ita wai duniya faɗi ne da ita. Kamar yadda ake faɗan haka, haka masana'antar ma take da faɗi.
kin sallah
Za ka yi tunanin ka kai wani gurin, to sai fa ka yi zurfi sai ka ga ashe ma ko rabin rabin ta ma baka je ba.
eh, kin san ana ba da tallafi da bashi?
A masana'antar fim yanzu dai nake ji a wajenka.
Eh, baki taɓa sani ba?
Gaskiya.
Kin san akwai hukumomi da kaman bankuna waɗanda suke taimakawa suka shigo?
Na ji wannan, ina jin dai na taɓa jin wannan.
To in dai kina ji, kin taɓa ji kenan ana ba da tallafi. In dai kin ji wa'annan.
Eh.
Kin ji kenan ana ba da tallafi.
Na hukumomi da wannan ba?
Ko ma dai na ina ne dai?
To na dai taɓa jin wannan gaskiya.
To kin taɓa mora?
A'a gaskiya ban taɓa mora komai daga cikin shi ba.
Me yasa?
Shi ma ban zo nan ba ina ji.
Ke da ina da ina kika zo?
Inda na zo gashi abin da nake gaya maka na acting ne da producing.
Eh,
Kaman
kin yi fina-finai kamar Tsalle da sauransu ko?
eh,
Wanne ne kika fara? Ɗan lissafa mana fina-finan da kika fito mu ji.
to gaskiya na fito a Burin Raina.
To, a matsayin me?
Shine na farko wanda na fara yi. A matsayin ƙawa.
Ƙawa.
Eh.
Ɗan leƙowa kika kenan.
Eh mana.
Ko kin yi sinasinai?
Eh gaskiya ɗan leƙo wannan.
Ɗan
Sinasinan bai su wuce uku huɗu ba haka a cikinsa.
Kin yi tasiri a ƙawar da kika yi? Wanda daga baya 'yan kallo da suka kalla sun yaba da irin ƙwazonki da rawar da kika taka?
Eh to gaskiya okay. Na yi sinasinai sosai a Burin Raina ko?
Eh, kin fi ƙarfin ƙawa kenan. Za a iya cewa mataimakiyar jaruma kika yi.
Na fi ƙarfin ƙawa. Ah, okay sorry. A martaba ne na fito a ƙawa.
Uku kenan kika lissafa yanzu.
A biyar ne ai wa'anda na yi.
To.
Na mutane kenan. Amma nawa na kaina guda biyu ne.
To.
Wanda na yi nawa na kaina shine
Wacce ce kika fito a jaruma kika taka rawa? Wanne ne daga ciki?
a Dattijo.
Dattijo.
Eh.
Kin fi kowanne fitowa a ciki. A cikin wayancan da kika yi.
A'a ba zan ce na fi kowanne ba. Eh a cikin wa'ancan da na yi ba?
Eh, a cikin wayancan da kika yi.
Eh wannan na fi kowanne fitowa.
Wace rawa kika taka a ciki?
Eh to na taka rawar a matsayina na 'yar mai gida.
'Yar mai gida.
Eh mu ne 'ya'ya. Da ni da Maryam Booth da Ahmad Ali Nuhu.
To. Da ba da wancan da kike kina zuba kuɗi da wannan da kike fitowa, wanne ne ya fi shiga ranki Kuma kika fi mai da hankali a kai?
A gaskiya kowanne ai sunan shi aiki, da naka da na wani gaba ɗaya aiki sunansa.
Eh.
Kuma kowanne yana raina.
To akwai mata yanzu musamman da yawa da suke cikin wannan masana'antar, wasu ba su kai ƙarfinki ba ko kuma ba su samu damar da kike da ita ba.
Eh.
Kuma suna ƙorafi na ganin cewa akwai haƙƙoƙinsu da ake danne musu, musamman wajen waɗansu idan suka yi aiki ba sa iya samun haƙƙoƙin nasu ya kai gare su. Wasu kuma akwai musgunawa ta rayuwa da kuma wasu damammaki da za a iya cewa sauran jinsin maza kan ɗauka a kansu. Ke ya kika fahimci ire-iren wannan matsaloli da mata 'yan uwanki suke ciki? Waɗanne kuma hanyoyi kike ganin cewa za a bi domin maganta su?
Eh to gaskiya kana maganar kaman waɗanda suke fuskantar matsaloli, kamar waɗanda idan sun yi aiki ba a biyan su kenan ko yaya?
Mm. Eh. Ko in an biya su baya kawowa gare su.
Eh to gaskiya maganar da kenan kake wannan, banda yanzu. Tunda yanzu duk wanda zai ɗauki script ya je ya kai maka, tare da kuɗinka zai kai maka shi.
Yanzu babu? Mm. Yanzu?
Ƙwarai kuwa.
To.
Za ka ɗauka ne wane eh ina da aiki da kai rana kaza, wata kaza, rana kaza, kai ne a matsayin kaza, gashi ka duba tare da kuɗinka a haɗe.
Duk wanda zai fito a cikin fina-finai ake ma haka, ko kuma a'a akwai waɗanda ake warewa ake ganin kamar manya ne shafafu da mai ake musu wannan, su ragowar ba a musu?
To ai manya da yara duk ma'aikata ne.
Lokacin da za ki fito ki ƙawa ɗin nan, haka aka yi miki?
Duka sosai ma. Duk wa'anda na yi haka aka yi mini.
An ɗauko kundin labari an baki?
An bani kuma aka ɗauko kuɗina tare da labari aka bani.
Eh. To ƙorafe-ƙorafen da wasu ke faɗa kenan za a iya cewa ba haka ba ne kenan.
Gaskiya an gyara ta.
An gyara.
Ƙwarai kuwa.
Da akwai?
A yanzu gaskiya bana jin akwai ta a ƙasa.
Eh.
An riga an gyara ta.
Kina shiga ku cikin harkar ku yanda ya kamata?
Sosai ma kuwa da bana shiga ai da ban kai ga wa'anda na yi ba.
Wai waɗanda fina-finan da kika shirya?
Eh, da wanda na shirya ɗin da wanda na shiga ciki.
To wane saƙonni kike ganin jama'a ko kuma kina kallon ɓangaren ku na mata suka fi buƙata na ganin cewa kun faɗakar da su a kai, kun wayar da su a kai, musamman yanayin rayuwa da aka samu kai a yanzu?
Eh to gaskiya a yanzu yanayin rayuwar da muke ciki na zaman aure ne.
Zaman aure.
Ƙwarai kuwa abin da ake fuskanta sosai ma kuwa a rayuwa.
Mm.
A wannan yanayin da muke ciki, matsalar da muke ciki kenan.
Mm.
Yanzu abin da mata suke buƙata kenan.
To wayar musu da kai, a faɗakar da su ko kuma gabaki ɗaya dai ma'auratan.
Da ma daga matan har mazan. Gabaki ɗaya tunda rayuwar da muke ciki ana cikin wani hali ne
To me yasa fim ɗin da kika gabatar kwanan nan bai yi duba kan haka ba?
na matsalar aure. Akwai na gaya maka dangin juna ai akan hakan akai.
To.
An faɗakar ne akan rayuwar auren. Ya za a yi kana mijina ina matarka ka dinga ɓoye wani abin, ya rigima ba za ta shigo tsakaninmu da ni da kai ba. Kaga akwai rigima kuma babu zaman lafiya a ciki. Ko ba haka ba?
Mm.
To.
To a ina kike hango matsalar? A'a, yanayin zaman ne tun daga tushe ko farko, ko kuma a'a bayan an yi auren ne wasu abubuwa sukan shigo su rinƙa samar da matsaloli wanda yake hana cewa auren ya yi tasiri?
Akwai matsalolin da suke faruwa tun daga tushen auren.
Mm.
Akwai kuma wa'anda sai an yi auren sai a fuskanci wannan. Akwai kuma wa'anda sai kusan auren ya yi nisa ma, ya kai wani gacin ma da a tunaninka ko me zai faru tsakanin ma'auratan nan ba wata matsalar da za ta zo ta shiga ciki. To wallahi sai ka ga abin ya zo ya rushe.
Kina ganin saƙonnin da irin fim ɗin shi kamar wancan Dangin Juna da sauran fina-finai waɗanda suke ba da faɗakarwa a kan irin yanayin matsaloli da suke addaban mutane. Kina ganin saƙonnin da ire-iren wannan shirye-shirye suke ɗauka za su yi tasiri a gurin waɗanda aka yi domin su kuwa?
Sosai ma kuwa suna ma kan yi, ba ma za su yi za ka ce ba. Suna yi za ka tambaye ni ko ba sa yi. To suna nan suna yi. Alhamdulillah ana nan ana ilmantuwa akan wannan.
Menene hasashenki ko hangenki ko burinki da kika sa a gaba a kan wannan sana'a taki da sauran al'amura da ke gudanarwa nan da 'yan lokuta masu zuwa?
Eh to, ni ya hasashe na alhamdulillah ina tunanin Ina kuma hangen abin da nake hasashen ma ya ma abin da zan cimma ɗin ya ma wuce ma abin da nake hasashen.
Mm. Gabaki ɗaya.
Insha Allah.
Masha Allah. Kina da aure ne?
Gaskiya ban da aure.
Kin taɓa aure?
Na taɓa aure.
Yaranki nawa?
Yaro na ɗaya.
Yaranki ɗaya.
Ƙwarai.
Yanzu kina soyayya ne ko kuma tukunna?
Ah, tukunna dai.
Tukunna? Ya kike ganin zaki gudanar da al'amuran, musamman idan aure, tunda dai an sanar da 'yan lokuta zaki aure ko kuma wani abu.
Insha Allah.
Zaki ci gaba da harkokinki ne daga gidan miji ko kuma ya al'amarin yake?
Eh, gaskiya shi aure ka san shi nufi ne na Allah.
To.
Duk lokacin da ya zo kamar mutuwa ne da haihuwa. Ka san duk in lokacin mutum ya yi ba zai taɓa gujewa wannan mutuwar ba. To haka kuma idan lokacin tahowar ɗa ya yi duniya ba za a taɓa katse shi ba.
Gaskiya ne.
To haka ma aure. Baya jiran ka, kai kake jiran shi. Lokacin shi idan ya yi ko minti ɗaya ba za ka ƙara ba sai ka yi shi. To in Allah ya yarda muna nan muna sa ran, kuma ina nan ina addu'a kamar yadda na fahimci masana'antar nan. Ina nan ina addu'a Allah ya haɗa ni da mijin da zai fahimci cewar wannan fa masana'anta ce babba, wanda zai yi tunanin cewar zai bar ni in ci gaba da gudanar da al'amurana. Saboda abin da ya sa na gaya maka haka, shi harkar masana'antar fina-finai ba wai a ganka a TV shine ɗan fim ba. Kana daga gefe ba ma a ganin fuskarka, har ka ma fi wa'anda ake ganin fuskar nasu amfani.
Irin ku kenan.
Muna da yawa.
Kuna da yawa.
Ai mana. Tunda akwai wa'ansun masu aure alhamdulillah suna nan suna gidan aurensu kuma suna cikin masana'antar. Kuma sun ma fi wa'anda ake kallon nasu a fim ɗin, a cikin glass ɗin.
To masha Allahu. Zubaida, mun gode.
Ni ma na gode.
Masu kallo, yadda muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa kenan, za mu je zuwa zaure na gaba domin mu ga abin da ake ɗauke da shi.
Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri namu na fitattu goma kundin Kannywood. A cikin wannan sati, ko kuma ce a ta'adar wannan shiri a kowane sati, shirin namu na fitattu goma kundin Kannywood yakan ba ku jerin fitattun shirye-shiryen da ya kamata ku zaɓa akan shafukanmu na sada zumunta, wanda kuma ya kamata ku kasance kuna da ruwa da tsaki domin jerin ko kuma domin zaɓen shirye-shiryen da ya kamata su ringa shigo mana wannan tsarin namu. A cikin wannan sati, wannan shirin namu ya karɓi bakuncin wani kyakkyawan shiri ne, fitaccen shiri wanda yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Umar Isa Butkot, Hafsat Idris, Bello Muhammad Bello, Rikadawa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani kyakkyawan shiri wanda aka lakabi da Maimunatu. Shirin Maimunatu shiri ne da ke ɗauke da waɗannan mashahuran jaruman wanda na gaya muku su, irin su Hafsat Idris, Bello Muhammad Bello da dai sauransu. Sannan kuma waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan shirin na Maimunatu, shirin da yake ɗauke da darasi a inda za mu ga cewa idan mace aure ta kasance tana da yanayi irin na auratayya kanta, ya kamata ta kame kanta. Kai ba ma matar aure ba, hatta 'yan mata da samari ya kamata su kasance cikin nutsuwa, ba wai su dinga bin irin mazaje da matayen da bai dace suke bi ba a cikin wannan zamani. Shirin Maimunatu shiri ne da ya sami kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Umar Isa Butkot. Ƙwararren mai ba da umarni wato Bello Muhammad Bello shi ne samu damar ba da umarnin wannan shirin na Maimunatu. Shirin Maimunatu shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana a na 10 cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ba zan taɓa amincewa da ƙudurinka ba.
Ni ban ce maki ki rabu da mijinki ba.
Ni ba shaidaniya ba ce irinka.
Na roƙon ki bari in ci arziki.
Allah wadaranka wanda bai san darajar aure ba.
Ina ɓarawon da aka tabbatar ya yi sata? Ka zartar masa da hukuncin da Allah ya ce ka cire hannunsa.
Ya ku al'ummar wannan gari, kuna dab da fadawa cikin fushin Ubangiji. Ashe ba ku sani ba, Allah shi ya ce ya haramta zalunci.
Ta ya za a yi a ce mace ta tashi ta ganta da ciki, malam?
Ba na son zai yi kuma.
Ki ce tashi kawai kika yi kika gan shi. Faƙal.
Daga shirin Maimuna ta, shirin da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Hafsat Idris, Umar Isa Butkot, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen shi Umar Isa Butkot ɗin kuma ya Bello Muhammad Bello ya samu damar ba da umarninsa. Muna ɗauke da wani kyakkyawan shiri gawurtacce wanda ya dace nasara ya zo mana a na tara. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na tara shi ma shiri ne da ya zo daga wani hamshakin kamfani wanda ya daɗe yana kamar ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. Wannan kamfanin ba kowanne ba ne illa Hikima Multimedia. Kamfanin Hikima Multimedia kamfani ne da ke ɗauke mashahuran jarumai irin su Rahama Sadau, Aminu Sharif Momo, Adam A. Zango, kai da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan kyakkyawan shirin wanda aka wa laƙabi da Rumana. Shirin Rumana shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wanda tauraron sa ya fara haskawa a cikin wannan masana'anta ta mata Kannywood, wato Alhaji Shishi. Kwararren mai ba da umarni har ila yau dai, wato Algum Zaksak, shi ne samu damar ba da umarnin wannan shirin na Rumana. Shirin Rumana shi ma shiri ne da yake ɗauke da wani sato kasa katsi, a inda za mu ga cewa lallai ta kasance tana da auratayya amma tana son ta yi ilimi irin na zamani. Ko ya abin zai kasance, sai mun tafka nutso cikin wannan shirin na Rumana, shirin da ya samu kyakkyawan shiri kamar yadda na faɗa daga wajen mashirin shirin fina-finai, wato Alhaji Shishi. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na tara cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako kenan.
Ina da makiya.
Ai bai kamata kuma ka ɗauki baƙin fenti ka shafa min a fuska ba.
Kamar akwai abin da yake damun ki ko?
Ba abin da yake damuna.
Zara'u ta zo gidan nan kenan.
Zara'u ba ta zo gidan nan ba.
Kina da matsala.
Ka duba irin halin da nake ciki.
Rumana.
Umarnin nan yayi min nauyi wallahi.
Wannan umarnin bai yi nauyi ba.
Akan wannan dalilin ne dama kika zaɓi ki zama mai yankakken baya?
Ki daina wani ɓoye ɓoye ɓoye.
Sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba.
Magana banza kenan.
Rumana.
Kada ku yarda da maganganun da yake faɗi. Baya cikin hayyacinsa.
Rumana, ni ne mijinki, ya kamata ki ji magana ta.
To ya zan yi? Dole in bi umarnin mijina, tunda dama an ce sai ka bi umarnin miji sannan kake ganin daidai.
Rumana.
Baka ganin kayan gidan nan duk su tsufa? Ya kamata a ce mun sauya su saboda ba za mu fara sabuwar rayuwa da tsofaffin kaya ba. A caccanza su. What? Jikotis?
Amma wane ne Alhaji mai dokan bacci?
A shawarce ina ganin abin magana iyana.
Sai fa na san waye Alhaji mai dokan bacci.
Manir, ka umarci Yallaɓai ya tsaida maganar nan iyana saboda kar a je allura ta tono garma.
Bani da buri a duniya da ya wuce in gan ku da kai da ita. Kun wulaƙanta idan duniya, kun kaskanta.
Manir, Alhaji mai dokar bacci ba wani ba ne illa Alhaji Bukar, mahaifin matar Rumana.
Rumana.
Daga shirin Rumana, shirin da ya zo daga kamfanin Hikima Multimedia, shirin da ya dace nasara zo mana a na tara. Har ila yau dai muna ɗauke da wani fasihin shiri, kyakkyawan shiri irin na wasan barkwanci wanda ya dace nasara ya zo mana a na takwas. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Ɗanbala. Shirin Ɗanbala shiri ne da ya zo daga kamfanin Sheshe Movies. Kamfanin Sheshe Movies kamfani ne da ya zakulo mana wasu fitattun jarumai waɗanda suka kasance suna taka muhimmiyar rawar gani a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Waɗannan jaruman sun haɗar da Aminu S. Bono, Jamila Nagudu, Aminu Sharif Momo da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun taka muhimmiyar gani tare da haɗin gwiwar Abba El Mustapha, Isa A. Isa, Isa Feroz Khan. Shirin da yake ɗauke da wani salo a inda za mu ga cewa duk inda ka kai da neman arziki ko son dukiya, ya kamata kake taka tsantsan a cikin wannan zamani, idan ba haka ba za ka tafka ramin da na sani. Shirin Ɗanbala shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai, wato Alhaji Shishi. Ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai, wato Kabal S Alƙali, shine shi ma ya samu damar ba da umarnin wannan shirin na Ɗanbala. Shirin Ɗanbala shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana a na takwas dangane da salon labarin da ya samu daga wajen fitaccen marubuta labarin nan, wato Naziru Adam Salihi tare da Nasir Nid.
Harkar shinkafa daga nan Nijar sai a kawo ta ƙasar nan. Duk buhu ɗaya idan ka shigo min da shi zan baka 600. Kaga in ka ɗauko buhu 10 kana da 6,000.
Kai, dakata, dakata, dakata.
Ka yi wa Allah da manzon shi Dan Bala, ka karɓi aikin nan dan Allah dan Annabi. Kullum fa so ɗaya tak muke cin abinci saboda yanayin ƙasar nan. Ka duba inda kuɗaɗe suka yi wahala a hannun mutane, abinci kuma ya ƙara tsada, Dan Bala.
Ha kurin ina zaune a gabana mutanen nan 'yan safarar shinkafa ake bin su ana harbi kamar tsuntsaye, in jan kai na ga halaka.
Ɗanbala.
Sannu mai Fulani.
Yawwa, shanu gashin baki.
Amma ke baki da mutunci wallahi.
Daga ina kika shigo?
Daga Nijar da taho.
Da za ki shigo harajin nawa kika bayar? Na ce jaka nawa kika bayar?
A gaskiya shakani da Allah mun Fulani ba ma ba da komai.
Don wannan ya saba sashi na cikin 98.
Ɗanbala.
Hamshakin shiri ko kuma ce labarin da ya dace nasara ya zo mana a na bakwai, labari ne da 'yan kallo suka daɗe suna tsimmaye sai ya zo musu ga akwatunan talabijin ɗinsu dangane da irin salon labarin da ya samu shi ma. Har ila yau dai wannan labari ne da ya zagaye kafafen sada zumunta irin su Instagram da dai sauransu, wanda fitacciyar mashirya shirin fina-finan nan ko kuma in ce fitacciyar jaruman nan ta ba da sanar cewa ita ma za ta ba da kyauta ga duk wanda ya taka muhimmiyar gani akan wannan shiri. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Rariya. Shirin Rariya shiri ne da ya zo daga kamfanin Sadau Pictures, shirin da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Rahama Sadau, Hafsat Idris da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan shirin na Rariya, shirin da ya samu fitacce ko kuma sai ya samu ƙwararren ba da umarnin, ƙwararren fasihin mai ba da umarnin nan wato Yasin Awwal. Shirin Rariya shiri ne dai da wannan jarumar ta sa gasar cewa duk wacce ta taka muhimmiyar gani a cikin wannan waƙar nata na Rariya kuma ta yi taka rawar da bata taka a cikin wannan shirin ba, lallai tana da kyaututtukan da za ta bata. Ko shin wani kyaututtuka ne? Sai kun bi shafukanta da sada zumunta sannan za ku ga irin kyaututtukan da ta ajiye wa masoyanta. Shirin Rariya shiri ne da ya dace da nasara ya zo mana a na bakwai dangane da salon labarin shi ma da ya samu daga wajen fitattun marubuta labaran.
Rariya, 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 rariya. Na tankaɗe soyayya ta na sa rariya, rariya. Dan in guji cuta Allah ne mai kariya. Ayya a ruwan sama in kaga yayi zubowa, ai damuna ce, aure in kaga yayi ɗaurewa, wannan ƙauna ce. Cutar Allah na da yawa daga baiwa baiwa ce, shi ya haɗa mu da ke kan ƙauna, an ce mun dace. Wa ka gani a cikin littafin galibi, dole nan sa mai mulki ko kwa sarautar soyayya.
Ko muke ƙara ba mu haɗin kai akan wanda kake ba mu.
Officers, please arrest him.
Dakata baba.
Allah ya isa tsakanina da kai, Allah ya isa.
Hausawa sun ce kowa isa rariya ya san za ta zub da ruwa.
Ni sai na sassara da wannan adar ga kuma akwai da kuke.
Ga munan turowa.
Ku dai mata iya muku sai Allah.
Kawai ka yi haƙuri ka tafi.
To me a ciki? Laifi dai an riga an yi laifi.
Yanzu kana nufin ka ce min zan sake kwana a waje kenan?
Ki daina daga hankalinki. Waya ko tagwalce zan saya miki.
Allah.
Rariya coming your way soon.
Labarin da ya dace nasara zo mana a na shida shi ma labari ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai waɗanda suka kasance tsofaffin zuma cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Waɗannan jarumai sun haɗar da Ali Nuhu, Isa A. Isa, Aminu Sharif Momo, Aina Wa'adi, Jamila na Gudu, kai da sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan kyakkyawan shiri wanda aka walakabi da Safara. Shirin Safara shiri ne da ya zo da kamfanin IAI Entertainment. Kamfanin IAI Entertainment kamfanin wani ƙwararren mashirin shirin fina-finai ne wanda ya kasance jarumi a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wato Isa A. Isa. Isa A. Isa ya tsohon jarumi ne a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, gashi ya kasance mai ba da umarni ko kuma ce mai shirya shirin fina-finai a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Lallai likafarsa ta ɗaga. Wannan shirin na Safara shiri ne da yake ɗauke da wani darasi yayin da za mu ga cewa lallai irin safaran 'ya'ya mata da marayu da kuma marasa gata da ake yi zuwa yanayi irin na bauta da aikin da ba lada a cikinsa, lallai abu ne da ya kasance a daƙile shi a cikin wannan zamani, domin idan ba a yi taka tsantsan ba to al'umma za ta kasance cikin hali na taɓarɓarewa, abin da ba a so kenan. Shirin Safara shiri ne da ya sa kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Isa A. Isa. Ƙwararren mai ba da umarni shi ma Algum Zaksak shi ne samu damar ba da umarnin wannan shirin na Safara. Shirin Safara shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na shida dangane da salon labarin shi ma da ya samu daga wajen fitattun mashirya shirin fina-finan.
Uwani, kama hanya fita.
Ba fa zan bari ki fita ba sai kin gaya min dalilin zuwanki.
Amma sai fa in kun yadda ya mata magana.
Ai masifa ta kare akan mutumin da ya kare a gidan haya.
A matsayinki na musulma, ai ya kamata ki san cewa lallai fa mutuwa ko ba daɗe ko ba jima sai an yi ta.
Safara.
Zuwa ne a raba a bani nawa dukiya tun kafin na bi waɗanda suka mutu suka bar mana kuɗin, in da ba da wani abu a ƙasa ba.
Safara.
Ina yaran? Ga su nan. A'a, wancan babban da zan iya tafiya da shi, amma ban da wani.
Shikenan, hakan ma ba laifi.
Sannan kar ki faɗa wa mai gidanki ma fa. Gobe da yamma ki shirya mishi kayan shi zan zo in ɗauke shi.
Ki haɗa ina ki ina ki mu tafi ikon nan.
Kafar ki kafata.
Mu haɗu a can tasha inda ake hawa bus bus na zuwa Eko.
Iko, Iko. To me za su je yi a Iko? Bara mana.
Safara.
Da shirin Safara za mu tafi hutun takaitaccen lokaci a cikin wannan shiri namu na fitattu 10 da kundin Kannywood. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri namu na fitattu 10 da kundin Kannywood ba, kamar yadda na saba faɗa, nake cewa cikin wannan sati ya kamata muke nazartar shawarwarin da za mu bayar daga cikin wannan shiri namu, ko kuma ce wannan tasha tamu ta Arewa 24, akan ilimin 'ya'ya maza da na mata. Ya kamata mu kasance tukuru muna ba su shawarwari da tare da goyon baya akan irin ilimin da ya kamata su samu tun daga matakin fara karatu, wato primary kenan, domin irin ilimin da take taɓarɓarewa ya kamata muke sa ido kai tsaye. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci tare da duba da irin nazartan wani irin shawarwari za mu ke ba ƙannanmu da 'ya'yayenmu masu tasowa. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je, ba da daɗewa ba za mu damu ɗaura kan shirin da ya dace nasara ya zo mana a na biyar. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu gangara shirinmu na mashakata domin mu zakulo wani kyakkyawan shiri mu kalli waƙar da ta yi fice a cikinsa. Kowane shiri ne sai mun gangara cikin kamfanin Yakasai Entertainment, sannan za mu gano kowane waƙa ne.
A ina kai yau ne mai ilimin ka habibi?
Gurin Malam Liyo,
Zuciyarka akwai ƙaunar zaɓaɓɓen zaɓe.
da shi ne kwaikwayo.
In ka je gun suka ce na bi, shi ma lalliyo.
Waye? Kin san kwa ba shi da ɗacin rai domin kuma soyin manzan Allah ne. Shi ne waliyin aure na da ke. Waliyin aure na malami na yaya na wakili ne gun abana. In kin yarda miyo aure na suna malalliyo shi zai kawo sadakina.
To ai kuwa shi kenan, ƙarshen magana kenan. Daga nan sai gurbin nan da ibadar neman lada garbi. San ka a raina tun kan na ganka gashi mun haɗu wai yau kai ne gaba nan. San ka yana ratsa min jikina ya bi jijiya har can ɓargon ƙashina.
Min anko kenan, lamarin ƙauna kenan. Sai mu ɗaɗɗaga hannun nan, godiya mi gun Allahumma rabbi.
Godiya ne Allah kaliki da ka haɗa ni da mai suna yanayina. Halin wayana yanayi in ka auna ga kamar mutana yin kamanci da juna.
A kuma surutu ce, karki min daɗin zance. Shi fa aure ni'ima ce, rahama daga gurbin habibin habibi. Manzon Allah.
La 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 na gamo.
Ni da abari yabo.
Kai ne abin yabo sahibi.
Shirin Bakuwar Salmanu kenan, ko kuma ce waƙar Bakuwar Salmanu kenan, wanda ya zo daga kamfanin Yakasai Production, wanda ya fito daga cikin shirin Bakuwar Salmanu. Shirin da ya samu kyakkyawar gudumawar ƙwararren mai ba da umarni, wato Awal D Yakasai. Bari mu tafi mu ɗaura muku shirin da ya dace nasara zo mana a na biyar. Shirin da ya dace nasara zo mana a na biyar shi ma shiri ne da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Aisha Aliyu Tsamiya, Adam A Zango, Maryam Booth da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin shiri wanda ya zo daga wani kyakkyawan kamfani wanda aka wa laƙabi da Mai Shadda Investment. Kamfanin Mai Shadda Investment kamfani ne da ke ɗauke da waɗannan mashahuran jaruman wanda suka fito suka zagaya a cikin wani kyakkyawan shiri wanda ya lakabi da Burin Fatima. Shirin Burin Fatima shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Wannan mai ba da umarni Ali Gumzak shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Burin Fatima. Shirin Burin Fatima shi ma shiri ne da yake ɗauke da wani salo a inda za mu ga cewa lallai burinta shine ta Yi karatu a cikin yanayi na jami'a ko kuma wani irin ɗabi'u za ta ɗauka a ciki, sai mun kalli shi ma cikin shirin Burin Fatima, sannan za mu gano wani irin ta'asa take afka. Shirin Burin Fatima shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai ƙaddara ta afka min sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin sheɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na zama abin ƙyama gurin mijina.
Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali.
Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi sirri. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka?
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Don Allah Umar, ka yi haƙuri, don Allah.
Burin Fatima. Fatima.
Daga shirin Burin Fatima, shirin da ya dace nasara zo mana a na biyar, har ila yau dai ba za mu tafi ba sai mun nuna muku zaɓin ku da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu. Shirin da ya dace nasara zo mana a na huɗu, wannan shiri ne da 'yan kallo su masu daɗe suna tsumayen sai zo musu ga akwatunan talabijin ɗinsu dangane da irin labarin da suke jin ana ɗaukar sa a cikin harshen yaren Turanci. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Light and Darkness. Shirin Light and Darkness shiri ne da ya zo daga kamfanin Jammaji Production. Kamfanin Jammaji Production kamfani ne da ya saba kawo mana ƙayatattun shirye-shirye a cikin harshen Turanci irin su There's a Way da dai sauransu. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya juyo da ƙarfinsa a cikin wani kyakkyawan shiri wanda ya shirya wa 'yan kallo domin suna su nishaɗantu a cikinsa, wanda ya lakabi da Light and Darkness. Shirin Light and Darkness shiri ne da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Nuhu Abdullahi da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun zagaya da a cikin wannan shirin na Light and Darkness, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai wato Abel Mustapha. Ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai wato Hassan Giggs shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Light and Darkness. Shirin Light and Darkness shiri ne da ya dace nasara zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirin na wannan mako.
I'm not educated, but I'm richer than many educated people. So in my opinion, it is better for a woman to be a housewife than be a student.
What? Remember that I'm your daughter. And I have the right to...
How dare you? You must quickly leave my house.
No!
You will never get a penny from me.
Excuse me.
Go and inform the king or the governor or any other person that you think is capable of forcing me. I have already made up my mind and the die is cast.
Alhaji, the king, the governor, and my parents deserve to be respected.
Why are you trying to deny my right to education? I don't understand.
I told you several times, but you turned a blind eye to my advice.
Light and Darkness.
This is one of the reasons why I hate schooling. Please arrest me.
Daga shirin Light and Darkness, shirin da ya zo da kamfanin Jammaje Production, muna ɗauke da wani mashahurin shiri, ƙayataccen shiri wanda 'yan kallo su ma suka daɗe suna jin labarin sa a cikin kafafen sada zumunta dangane da irin salon aikin da yake samu daga wajen mashirya shirin da kuma irin waƙoƙin da ya samu daga mawaƙan shirin, sannan kuma da irin salon rawan da jaruman cikin shirin suka taka. Wannan shirin ya zo ne da gona hamshakin kamfani, ƙayataccen kamfani wanda aka lakabi da FKD Production. Kamfanin FKD Production kamfani ne da ya saba kawo marƙatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa irin su Sai Wata Rana, Adamsi, kai da dai sauransu. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya yi dirar mikiya ne da ƙarfinsa daga ko kuma in ce da wani kyakkyawan shiri wanda yake ɗauke da wani salo irin na soyayya a cikinsa. Lallai masoya, yau ga ranar ku, domin wannan kamfanin ya zagayo da wani hamshakin shirinsa wanda ya lakabi da Mansur. Shirin Mansur shiri ne da yake ɗauke da wani turka-turka irin na soyayya a cikinsa, inda za mu ga cewa ya fito da wasu sababbin fuskoki irin su Maryam Yahaya tare da kuma fitaccen mawaƙin nan wato Umar M Sharif, ga kuma fitaccen jarumi Ali Nuhu tare da Baballe Hayatu, Abba El Mustapha da dai sauransu sun fito sun goya musu baya wajen jan ragamar wannan kyakkyawan shirin na Mansur. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Nazir Dan Hajiya.
Ƙwararren mai ba da umarni wanda ya daɗe yana ba da umarni a cikin wannan masana'anta ta mutu Kannywood, kuma yana taka muhimmiyar gani ta ɓangaren jan ragamar shirin fina-finai, wato Ali Nuhu, shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Mansur. Shirin Mansur shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna.
Wanda bai mallaki matsayi na musamman ba, shi ake yi wa abu ya gode. Duk abin da na yi miki zan yi miki shine ina jin daɗi saboda kin isa.
Mansur, Mansur, Mansur.
Ki ce mun ba soyayya ba ce.
Daga shirin Mansur, shirin da ya zo daga wani hamshakin kamfani wato FKD Production, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Nazir Dan Hajiya. Ƙwararren mai ba da umarni Ali Nuhu ya samu damar ba da umarnin shirin. Muna ɗauke da wani mashahurin shiri, ƙataccen shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na biyu. Wannan shirin shi ma shiri ne da yake ɗauke da wani salo irin na barkwanci, kuma shiri ne da ya zo daga wani hamshakin kamfani wanda aka lakabi da Mai Shadda Investment. Kamfanin Mai Shadda Investment yana ɗauke ne da mashahuran jarumai irin su Rahama Sadau, Nuhu Abdullahi, Aisha Aliyu Tsamiya, ga kuma Ali Nuhu, Aminu Sharif, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin shirin sa wanda ya lakabi da Kanwar Dubarudu. Shirin Kanwar Dubarudu shiri ne irin na wasan barkwanci, kuma shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai ba da umarni Kamal S Alƙali shine ya samu damar ba da umarnin wannan shirin na Kanwar Dubarudu. Shirin Kanwar Dubarudu shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Kana ɗiban ruwa kawai kana zubarwa ƙasa.
Gwal ne a ciki.
Ha? A cikin wannan rijiyar?
Ƙanwar Dubarudu.
A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa!
Ƙanwar Dubarudu.
Ka tafi gonar wannan ban Allah da Allah. Ka ce do Allah in ji mai gari in ji ni ya ba da aran injin nan nasa na ɗiban ruwa. Mai janyo ruwa za mu yi aikin gayya.
Lawi ce ta zo wucewa sai tana wasa da zoben ta fada cikin ruwa saboda ya taimake ni da shi da jama'a gari na samu zobe kuma mun samu.
Ƙanwar Dubarudu.
Na ɗaya akuya ce gata. Na biyu zakara ne. Na uku ga zakara. Kwai kenan. Kwai ne. To muna roƙon Allah ya bawa mai rubuta.
Ƙanwar Dubarudu.
Daga shirin Kanwa Dubarudu, shirin da ya zo daga wani hamshakin kamfani wato Mai Shadda Investment, muna ɗauke da wani mashahurin shiri wanda 'yan kallo kuka zaɓe su ya zo mana a na ɗaya cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Kalan Dangi. Shirin Kalan Dangi shi ma shiri ne da ya zo daga wani mashahurin shirin ko kuma ce mashahurin kamfani wato Mai Shadda Investment. Kamfanin Mai Shadda Investment yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai waɗanda suka fito suka goya masa baya wajen haska wannan shirin wanda ya lakabi da Kalan Dangi. Waɗannan jaruman sun haɗar da Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Baballe Hayatu, Aminu Sharif Mumu, Jamila Nagudu, Fati Washa, Hafsat Idris da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wanda kyakkyawan shirin na Kalan Dangi, shirin da yake nuni da cewa lallai idan ka tashi neman aure ya kamata ka ke taka tsantsan, ka ke lura da irin gidan da ya kamata ka je ka nema aure. Shirin Kalan Dangi shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai ba da umarni wato Algumzak shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Kalan Dangi. Shirin Kalan Dangi shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na ɗaya a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ya dala na zo ne in ar kayan aure.
Kai mu fa ko waliyai kake so haya, muna ba da hayar waliyai mu a nan wurin.
Komai da komai nake so a haɗa mu. An rufe ni da duka. An caje aljihuna, an kwashe kuɗin da yake ciki kaf.
A wani titi wannan abin ya faru?
A titin Adam Ma'azini.
Ka ci abin ba a Kano ya faru ba.
Ahmadu Bello fa nake nufi. A Janguza.
Kai nake gani ko dai mafarki nake? Gaske ne ba mafarki kake ba.
Duk inda za mu ga 'yan matan nan ma masu kyau ma ba mu ci arba da kowace ba.
To sai dai fa mu je jami'a.
Allah DJ!
Kai da Allah bani da naira sai daloli a cikin jakana. Na ce maka idan na canza zan baka mana.
Nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne?
Nan ne ai gidan babana ne.
Wow! Ai ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko?
Tun na rubuta miki a jiki.
Sai ka ji ni.
Dubu guda ta yaga. Abu lamarinka akwai ban tsoro.
Kalan Dangi.
Da shirin Kalan Dangi muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu gwamnati kundin Kannywood. Kar ku manta, lallai kuna da hurumin zaɓin fitattun fina-finanmu wanda suka kasance su zo mana a cikin wannan shiri namu na fitattu gwamnati kundin Kannywood ta hanyar bin mu ta kafafen sada zumuntanmu, ko kuma ku bi waɗannan lambobin da suke wucewa kan akwatunan talabijin ɗinmu domin ku turo mana zaɓin ku a cikin wannan shiri namu na fitattu gwamnati kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim, nake cewa bari in koma sada ku ga Aminu Sharif domin nannaɗe mana tabarman wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Idan akwai ƙorafi, shawara ko kuma sharhi kan wannan shiri ko kuma wanda ya gabata, za ku iya tuntuɓar mu ta zaurukan sada zumunci ko kuma wannan lambobi da suke kan akwatunan talabijin ɗinku domin ba da gudunmuwarku. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif da na shirya na gabatar nake cewa ma da shiri na gaba insha Allahu, ma'asalam.